أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 6 ba 5 ba ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu yau, bin iyaye da kyautata musu. Wannan bin iyaye da kyautata musu wani ƙaton rafi ne mara gaba. Sannan kuma ana maganan bin iyayen nan, ana maganan bin iyayen nan, ana jin kaman an ji magana, amma dai wannan magana ɗaya ce daga cikin maganganu da aka yi biris da su a yau, iyazan billah. To ala ayyati halin, dole za a ci gaba da kira ba iyaka, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin talukai, wanda ya farkar da gafalallu, ya amfanar da muminai ta dalilin tunatarwa, domin tunatarwa na imfanan muminai ne kawai. Arafu ma li rabbihim, sun tsaya sun fahimci haƙoƙin ubangijinsu, min al-huquqi faqamu biha, muminan da suka tsaya da waɗannan haƙoƙi. Wa ma alaihim, da abun da ya wajaba a kansu, min alwajibati li khalqihi, abubuwan da suka zama dole a halittun Allah, fa'adduha. Tunda akwai haƙoƙi tsakanin bawa da halittun Allah, iyaye ne, yan uwa ne, maƙota ne, mutanen gari ne, abokan hulɗa ne, dabbobi ne. Na tabbatar ba abun bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya yi umarni, ya zartas. Wala ya amuru rabbuka illa bil adl wal ihsan. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. Azkal bashariyya, mafi tsarki da albarkar ‘yan adam, wa abarraha bi huquqin lahi, wanda ya fi dukkan halittu ba da duk haƙoƙin Allah, wa huququ khalqihi. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da kuma sauran annabawa da manzanni. Warda Allahumma an ashabihi al-mayamin wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, Allah ta'ala na cewa ainihin ya muminai, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi abun da isa mu, mu bar abun da ya hana mana. Kuma a kullum wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya, kada ku kasance mu tare da masu san rai. Ya ayyuhan nas, mutane, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halitto ku daga rai guda, rai guda ya takwa, khalaqa minha zawjaha, ya halitto matan wannan ran daga cikin wannan ran. Wannan tun farko namiji na gaba da mace. Allah ya bambanta namiji ina ga, domin daga cikin namijin nan aka halitto matan nan. Namijin nan shine asali, don haka shine qawwam alaiha. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga nan Allah ya halicci mazaje da dama da mata da dama. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kukan yi magiya da shi. Wal arham, ku kiyaye yanke zumunci. Yanke zumunci ai ba irin saba wa iyaye. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah fa na sa ido a kanku, yana sane da duk abin da ke aikatawa. Iyaye su wane ne iyaye? Allazaini Ja'at nususu shar'i bil birri wa ta'ati lahuma, wanda nassosin Alqur'ani, nassosin sunna suka zo suna maganan a yi musu da'a. Waɗannan iyaye su wane ne su? Wa ayyu haqqin aw qadarin lil walidaini, wanne haƙƙi ne, wanne ƙima ne iyaye ke da shi? Allazaini amara Allah bil ihsani ilayhima. Tunda Allah ya ba da umarni, aiko ya kamata a san umarnin nan da kyau, a san yadda za a sauke umarnin nan da kyau. Allah ka taimake mu. Ba wani ne ba iyaye, farko ne ummuka allati hamalatka fi ahsha'iha, mamanka wanda ta ɗauke ta cikin hanjinta, wuya akan wuya. Hamalatka karhan, ta ɗauke ka cikin tsanani, wa wada'atka kadhalika karhan. Wala yaziduha numuwuka, girmanka bai daɗa mata komai, illa thiqalan, sai nauyi, wa da'afan, kuma tana daɗa rauni. Wa abuka, wannan ita ce mahaifiyarka wacce ta ɗauke ka dogon lokaci har ta fito da kai cikin tsanani, cikin halaye masu wahala. Mahaifinka kuma ba wani ne ba, shine mutumin nan ya kaddu laka da yake wahala a kanka dare da rana, wa yas'a, yake kara kaina akan rayuwarka, ya jubul fayafi, yana shiga dazuzzuwa. Da ana shiga daji, kana kallon shiga daji ni'ima ne. Ka duba yau inda mahaifinka ke zuwa noma. Wajen noma sai ka ga an kashe maka mahaifi a can nemo ma abin da za ka ci, ko a ce an cafke shi, ya sha wahala, ya sha azaba. Da dama suna rasa ransu a can wajen nemo ma abin da za ka ci, ko ya shiga cikin sahara neman dutse ne, ko neman ice ne, ko neman abin da yake nema, duka saboda kai. Kana zaman ka kai, kana kwanci abinka, tun yadda isha wahalan mamanka, haka yake shan wahalanka. Wa yatahammalu al-akhtar, yana shiga haɗarori. Iyaye suna jin wannan haɗarin ba iyaka. Ɗan kasuwa na cikin haɗari, ma'aikacin gwamnati na cikin haɗari, manomi na haɗari, makiyayi na cikin haɗari. To yau ina ne ma ba haɗari? In dai za ka fita neman abinci kana cikin haɗari. Wannan su baba kenan. Ba zan alluqmati aishika, neman loman da za ka ci, har da sutura, har da magani. Wa yadfa'u anka sunufal adha, yana kawar maka da nau'in wahalhalu. Shine ɗaki, shine gida, in abun bai yi ba haya. Yau in aka ce an ba shi notice a gida, in zuciyarsa ta kai dubu ta harzuka zai inda don ta shi ne ya san da zai je raɓe ya kwana. To amma yana fama da kai. Wa ya ta'ahhaduka bil hanani, yana bibiyan ka da tausayi, ya je ya dawo. Ka girma fa, in an tura ka makaranta kullum waya, yaya kuna nan lafiya? Ice ko ana yin abun farko lafiya kai ke ta tunani. Wa tarbiya, yau ka duba abin da yake fama, ba dare babu rana a shaksiyarsu akan tarbiyyar yaran nan. Ba a maganin kuɗin da ake biya, kuɗin da ake biya. Ka duba ka yi firamare, a kai ka a ɗauko ka, kila tun daga nursery ake kai ka ake ɗauko ka. Nursery kaɗai me za ka yi ka biya babanka? Hai, babu, sai dai du'a'i, sai dai ka ce ya Allah ka saka wa baba, amma ni ba zan iya ba yadda yi wahala da ni. To Allah, ba abin da zan masa sai dai na roƙonka Allah ka bashi aljanna bayan ka yi duk abin da za ka yi masa.
Wai a wannan ɗan ƙaramin misali ba sai ka ji ɗan na cewa babana ya ƙwace min kaza. To da ta nawa yi? Kai da dukiyarka na babanka. Kuma ɗan abun bai da ce ai to ni na samu sai ya riƙe ya hana ni kaza. To me in ba ka bashi wa za ka ba? Kaɗan duba baya kaɗan. In ma ba ka yi wancan makarantar da muke ta magana ba, ballanta na nozari an yi. Ko tun daga ka duba irin abin da ake biya, a je a zuwa a ɗauko ka kawai shekara 6 ana kara kai nan kai ka ɗauko ka. To ballantana sai ana biya ga kuɗin islamiyya ana biya. In ka duba dubu kaza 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 a shekara, sai ka ga abin da za ka kashe gasu. Daga nan kila ka tsallaka ka tafi sakandare, wani har jami'a ake ɗaukar nauyin shi. Wani ma a tara a biya kuɗi ce shi ba zai ba, bai son makaranta. To wace kake so? Kaza nake so. A kai shi can da ma bai zai ba. A rasa ma ya za a yi da shi. Kai ko kana ga Allah zai barka? Idan Allah ya juyo kanka akan abin da kai mahaifinka kada ya ishe ka masifa a duniyar nan. In mace ne haka, anta lahu mujbina, ta dalilin ka ya zama matsoraci. Da zarar musifa ta taso, ba mutuwar ka kake jin tsoro ba, ƴaƴanka da za ka bari su suka fi damunka. Ba naka mutuwa ba, mutuwa dole mutum zai mutu. To amma saboda ƴaƴan nan dole ka shiga tsoro, saboda domin kai ne mai ɗan dubaran tsallakar da su nan, tsallakar da su can. Mubkhila, ka sa mahaifinka rowa. Hadani al-abuwani, wa'annan su ne uwa, su ne uba. Shi ne uba, ita ce uwa. Kowa waye ba waye ba. Adalci za ka yi ka ɗauko wahalhalun uba gaba ɗaya ka dire, ka nemo wahalhalun uwa ka tara. Duk suna jiranka. Da me za ka biya su? Ba ka da abin, duk kuɗinka ba ka da abin da za ka biya babanka da mamanka. Babu su. Babu su. Tunda kai kana masu fatan mutuwa. In ma ba ka yi musu fatan mutuwa ba, su suna fatan mutuwa. To wane dai wahala da kake a kaina, Allah ya nuna maka mutuwata. Allah ya karɓi raina ka huta. Kana a ya fa za a yi, ina jin daɗin zama. In kun mutu ina zan sa kaina? Amma a zuciyarka in ya mutu ana dai Allah ya ji kan dai, Allah ya gafarta su baba, kai a zuciyarka tarwat. Illa ma rahimahumullah. Huma alladhani qala Allah bayanahuma, su ne wanda Allah yi bayanin su cewar wa abudullaha, malan kai da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kai da'a wa manzon Allah, wala tushriku bihi, kada ku yi shirka da Allah, wala tushriku shay'an bihi, kada ku haɗa Allah da komai. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye, wannan uwan nan da wannan uban nan, ko wannan uban nan da wannan uwan nan, wahalan da suka yi ɗin nan, kai ku gode musu, ku kyautata musu iyakar abin da za ku iya na kyautatawa. Sauran a ƙarasa da du'a'i. Wa amarana bishukuri lahu, an umarce mu mu gode wa Allah, shi Allah kansa ya umarce mu mu gode masa akan abin da ya mana bayan da iyaka. Sannan mu gode wa waɗannan tsofaffin namu. Anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Kai ka ce za a bautata musu. Wa huma alladhani ja'atil wasiyatul ilahiyya. Iyayen nan fa su ne wanda umurnin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo bil ihsani ilaihima. Don ba yawan hujjoji ake tarawa ba, da sai a ce ayoyi kaɗai sun isa yau. Wasainal insana, mun umurci ɗan adam bi walidayhi, game da iyayensa husna. Mun umarce shi da ya kyautatawa iyayensa iyakar kyautatawa. Bal banda wannan lamari na uku, amara bi musahabatihima bit turufi fi dunya. An yi umarnin Kyautata musu wajen mu'amala a wannan rayuwar ta duniya, ko waɗanne iri ne iyaye, wa in kana kafirai, ko kafirai ne, a kyautata musu. A nemi daga cikin kyautata musu babban yadda za a yi su ma ina ma su shigo cikin wannan addinin, su ma su ci gajiyar wannan addinin. In bai yiwu ba, to ci da sha da wurin zama da sauran jin daɗin duniya za a shirya musu, illa iyaka banda wajen addininsu. Mutum ba zai shiga an ce ka kyautata musu, to banda wurin addini. Wani addini ko riga ko naku, amma ci, sha, kai mai bin Annabi Muhammadu ne, kuma Annabi Muhammadu ya ce ka yi musu ga abin da ya ce ka yi musu. Za ka ciyar da su, ka shayar da su, ka daɗaɗa musu iya daɗin da kake iyawa. Wa in jahadaka, idan suka tuntuɓe ka suna neman tursasa ma ala an tushrika bi, ka yi shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kaga iyaye ba su ce zo ka je janaza kaza ba, zo ka je akwai wata janaza da aka kira ni ba zan samu zuwa ba, je ka wakilce ni. Za ka ce a'a, ni ai musulmi ne. Ba za ka je janaza su ba, ba za ka je ba ka wakilce su ko tasu janaza ko ta wani ɗansu. Ce to ai baba mun riga mun rabu, janaza ibada ce, ko ba ga wani ɗaurin aure ba zan samu zuwa ba, kai ne babban ɗana, zo ka je. Na ce a'a, aure ibada ce, kuma ni ba zan iya zuwa ibada ba, tun da wuri na gaya muku na riga na shiga kaza, amma abin da shafi rayuwanku shine wanda muke tare. Tuntuni na faɗa muku ba zan iya zuwa ɗaurin aure ba, ibada ce, ba zan halarci ibadan da kuke ba don na riga na barta. Suka nemi saka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma. Kaga misalin ba za a ce idan mace ta musulunta to shikenan an za a yi mata aure a tuntuɓi iyayenta, don me ba a tuntuɓa su? Iyakaci dai wani abu ta so a iya sanar da su don kada su kawo wani sharaɗi su ma. In suka ce to sai a zo gidanmu fa, in suka ce mu za a yi kaza wa dodonmu fa, in suka ce ga yadda za ce a'a, ita da mata riga ta ban kwana da su, tana kyautata musu da abin da take iya kyautata musu. Ana ma iya taimaka mata yadda za su je ta yi musu dubu ta arziki ko goma ta arziki, amma maganan aurenta ba su da hannu a ciki, don kada wata rana za a aurar da wata a gida a neme ta. Addini ne yanzu, addini ya taso, ta sanar da su za ta yi aure, amma ba a buƙata ba, sai da ce to ai mata ba ki sanar da mace, to ai mushkilan addini, in zan je masallaci na sanar da ku, an zan masallaci ban sanar da ku, na samu kuɗi zan je aikin hajji ban sanar da ku a matsayin shawara in je ko ka in je, sai dai to zan yi tafiya zan je bana kuma sai dai labari. To akwai sanarwa neman shawara, akwai sanarwar labari. Labari wannan eh to zan yi aure bana, zan yi kaza bana, zan yi kaza bana, amma ba shawara ne ba, addini ne shi. Yadda za ka je masallaci ba ka neman shawarar su, in za ka je aikin haji ba ka neman shawarar su, hakan za ka yi aure ba ka neman shawarar su, ko su taimake ka da kaza ko su yi ma kaza, duk baka da buƙata, kai ke taimakon su. Wa sahibhuma fid dunya, ka dai kyautata musu a duniya nan ma'arufan, da abubuwa da aka san shi a shari'a. Wannan iyaye kenan ƙololuwa, har wa'inda ba musulmai ba ga irin abun da ake musu, meye zatonka ga musulmai? Aljihadu fihi ma jihadun muqaddam. Jihadi a wajen iyaye jihadi ne da ake farawa da shi. Nan jihadi guda biyu ne. Akwai jihadu difa. Wannan difa ba neman izinin su, ko sun yadda ko ba su yadda ba, tun da ya faɗi. Amma jihadu talab wannan sai da izinin su, kuma sai ka samu izinin su. In suka baka izini to sannan sai dai in neman sarki ne ya faɗa kanka. Ana zaune aka duba aka duba cewa ne zo ka je ka yi kaza, tunda sarki na da Kenan za ka tafi ko sun ce a'a, nan ba su da iko da kai. Tunda umarnin sarki na sama da umarninsu. Amma jihadin sa kai, ka je a ɗauke ka sai bayan izininsu. Wal iznu minhuma amrun lazim, neman su izini abu ne dole. Ja'a rajulun ila nabi. Wani mutum ya zo wurin annabi. Yana neman izini zai fita jihadi. Ya zo shi ma a sa sunansa cikin dakarun da za su fita. Sai ike tambayarsa, a hayyun walidaka? Iyayenka na da rai? Wannan jihadun talabi ne. Qala na'am. Qala fa fihi ma fajahid. Je ka fafata a wurinsu. Ka ko fafata kyautata musu. Za ka yi musu noma, za ka yi musu aiki, za ka yi musu duk abin da suke nema. Kawai su ajiye ka don aiki, za ka zauna a nan. Muttafaqun alai. Wa inasuhuma, ta kawar musu da damuwa. Don da dama wasu 'ya'ya tsakaninsu da iyayensa sai dai nesa nesa. Dole ne ka zauna ka kawar musu da abin da ke damunsu, ka iya maganar da za ka daɗaɗa musu. Na san dole ka ta yi wani bambar kwai, ko dai ku yi shiru ku yi ta jina, ko kuma ku rasa yaya ne za a yi. Yau ɗanka lokacin ka gan shi ma, to ya ganka ya haɗa fiska. Ya zo inda kake zai ɗauki wani abu, ya haɗa fiska ya murtuke. Meye na murtukewan? Kakka haɗa masa da aiki ne ko menene? Ya kwashe ya fita. Kaga kai ma so kake wuce kawai. Dole kai farar a gaban babanka. Dole kalmomi da su fito a harshen ka ya zama kalmomi ne lausasa. Jikinka kan ka zo wajen babanka dole ya zama ka karyo, ka saki dukkan komai. Sai da aka yi da kai. To dole kai haka gaban babanka. To saboda haka nan kawar musu da damuwa, banda nan shigar da murna alaihima, abin da zai daɗaɗa musu. Su suka haife ka, a rayuwarka da su ka san abin da suke so, ka san abin da ba sa so. A nan ba dama ce ka dinga yi musu kaza, ka dinga yi musu kaza. Abin da wani yake so sai ka tara bai san wani bai san shi. Kai ne da iyayenka ka san makaman yadda kake zama da su, yadda suke so. Alaihima wannan sharaɗi ne lil hijrati. Ainihin sai an nemi yadda su da murnar su, musamman ko da wajen hijira, lokacin da hijira ta zama ba ta dole ɗin nan ba da jihadi. Shi ma ja'a rajulun ila nabi. Wani mutum wata ran ya zo wurin annabi, fa qala ji'tu ubayyi'uka ala al-hijrati wa taraktu abawayya yabkiyani. Na zo ma mu baya a zabaro gida na dawo nan, amma na bar iyayena na kuka a gida. Annabi ce irji ilaihima, ka koma wurinsu, fa adhikhuma kama abakaitahuma. Ka je ka sa musu murna kamar yadda ka ba su kuka, to ka je ka sa su dariya. Ka je ka daɗaɗa musu daɗin da sai sun yi yadda suka yi kuka, to ka san ka je sai ka musu yadda za su yi dariya. Rawahu Abu Dawud da bisanadin sahihi. Wannan fa ka lura yaƙi fa za a je, za ka koma ka tare wurin manzon Allah, hidima za ka manzon Allah yayin da kwata ba su yadda bai ce annabi ce ka koma can tukuna. Wa idza kana hadha fi idamil umur, duk da ba ma kirgawa, in ya zama wannan a manya-manyan waina, fala tas'al amma duna zalika. Me ya tsammanin ka wanda bai kai wannan ba? Yan uwa musulmai, wal birru bil walidaini, musamman matasa, waɗannan iyaye naku fa da kuke zaune da su, wani nasa ya mutu, wani nasa sun mutu. Bil birru bil walidaini wafa'un wa qurba, ibada ce, cika alƙawari ne. Wa huwa tariqun ila aljanna, bin iyaye hanya ce ta zuwa aljanna. Sau da dama kowa ka ce masa Allah ka ba mu aljanna, zai ce amin. Ai akwai hanyoyin zuwa aljanna. Wannan bin iyaye hanya ce daga cikin hanyoyin da ake zuwa aljanna. Labari ya zo daga Abu Darda radiyallahu anhu.
Amin.
Yace na ji ma'aikin Allah yana cewa Alwalidu awsatu abwabil janna. Mahaifi ita ce shine fiyayyen kofan aljanna. Wannan awsatu fiyayye. Mahaifi shine fiyayyen hanyar aljanna wacce take amintatta wanda ake da tabbas da ita. Bayan mutum yana musulmi. Fa in shi ta fa'adi zalikal, in ka ga dama ka tozarta wannan ƙofa aw fasdi, zaɓi ya rage naka. An riga an baka maganan ta daidai kamar da ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Eh, ai kaga ba umarni aka ce ka je ka yi abin da ga dama ba. A abin da idan misalin baka jin kunyan Allah, baka jin kunyan manzo Allah, to kai abin da kake so. Dai kunya tana daga cikin maganganun annabawan farko. To hakan nan iyayen nan su ne hanyar aljanna kuma fiyayyar hanya. Ka sani. In ka ga dama ka gyara hanyar nan, ka bi su kenan. In ka ga dama ku yi baran-baran da su. Dubara ya rage naka. Allah ya kai mu lahira za ka gani. Dan za ka gani, amma muna son kafin ka je lahira kenta ka gyara. Muna yi maka nasiha. Annabi na yi maka nasiha na gaya maka. Abu Darda ya karɓo wancan magana yana gaya maka. Ni ma na ɗauko wannan magana ina karanta maka, ba ka da wani sama da mahaifinka. Ba ka da wasu mutane a gabanka sama da mahaifanka. Kuma Allah ya ce hatta waɗanda ba musulmai ba. Addini ne, shirka ne, ba za su saka ka aikata ba. Amma a duniya ba ka da wasu, baiwa Allah, ba ki da wani gaba da mahaifinki. Ko ki gyara ki bi shi, hanyar ki ta aljanna ta gyaru, ko ki bari. Wannan la ikraha fi din. Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Saboda haka nan ga abin da annabi ya faɗi. Har ya ce shi ya ji da kunnensa annabi ya ce ya ba da zaɓi. Fiyayyen hanya aljanna iyaye, mahaifi. In ka ga dama ka tsare wannan hanya, ka gyatta ta, ka buɗa wa kanka. In ka ga dama ka yi watsi da ita, ka zuba bola ma a kai. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Wal ma'ana, malamai sun yi maganan awsat, ba tsakiya ne ba, ba mafi tsakiya ba, kama qala ulama ay khairu abwabil janna. Wa hananaika rahmaka ya akal islam. Qala al Mustafa sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ragima anfuhu, ragima an, thumma ragima anfuhu, thumma ragima anfuhu. Ya gurza hancinsa, bayan nan ya sake gurza hancinsa, ya sake daɗa gurza hancinsa a marmara. Ne na ƙara marmara. Ya ƙasƙanta, ƙasƙantar ƙasƙanta. Waye wannan ya manzon Allah? Qala man adraka walidayhi, wanda ya riski iyayensa sun tsufa, ko ɗayan iyayensa, uba ko uwa ko dukansu, thumma lam yadkhul aljanna, ba shiga aljanna ba. Ya zauna da su gatse gatse, ya zauna da su baran baran har ya cika yana baran baran da su. Wannan mutum ya yi asara. In mace ne ta yi asara, ta taɓe, ta taɓe, ta taɓe. Lamuran addini muke yi, Allah muke bi, ba Allah ke bin mu ba. Ba mu za mu tsara yadda za a yi ba, Allah ne ya tsaro haka, manzon Allah ya kawo mana shi yadda tsarin yake. Hal yagibu anka, mai sauraro, zai ɓace maka anna ridar rabbi fi ridahuma, yarda Ubangijinka fa na ƙarƙashin yardarsu. Inda za ka tsallake ka nemi yarda Allah ka bar iyayenka, Allah ba zai karɓa ba. Yanzu ko a duniya ba Da wasu takardu ba, in ka tsallake kana da ogan can ka je ka ce a sa min hannu, sai ce koma sai an sa maka sauran hannu. Ko? Zaka an sa hannu ko a duniya hawan hawa. Sai ka je, ga ma misalin, sai ka bi ta mai anguwa. Mai anguwa ya sa maka hannu, sannan ka je ka samu dagaci. Dagaci ya sa maka hannu ko mai anguwan ya kai ka. Daga nan dagaci ya miƙa ka wurin hakimi. Hakimi ya sa hannu, sannan local government za ta saurare ka. Kai mutum ne ɗan ɓangaren ne. Daga nan local government ta cilla ka jiha, sai ta ce eh, gaskiya ne, ɗan jiha ne. Da ta jila, amma ka ɗauka kana da jiha gaba ɗaya, ka tsallake ka wuce can jiha ka ce na zo ne a samin hannu, ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne, duka ga takardun da sauransu. Ka ciccike da kanka. Za ka yi mamaki. To don Allah ya za a duniya mu ɗauki wannan tsari, ba za mu ɗauki na Allah ba? Shi isa wani lokaci in ka shiga wata matsala yakan zama ilimi a gare ka. Idan duk wanda ya bi wannan matakan shi zai gane magana. Sai ka je ballantana a ce kuma eh ba wai ana yin abu ne ba dole mai anguwan, in mai anguwa ce bai san ka ba shikenan. Ba da ma ka wuce wajen daga gaje je na je da mutumin nan ka gani ya je ne min wulakanci, samin hannu kawai baba. Ya ce a'a, kuma mai wulakancinsa dole ne ya sa maka, ba zai yiwu ba a tsallaka, sai dai a cire shi a sa wani sannan ya samu ka sannan ka zauna. Ka san ko saboda kai ba za a cire shi ba. To haka hawan hawa yake. To ko takardunka sun je wajen Allah ba sa hannun iyayenka ma'anawi, Allah ba zai baka aljanna ba. Kada ka ce bari kawai tun da yake iyayenka ba sa, bari ka koma ka kama ibada ma, ka kama menene ma, ka kama menene ma, muddin suna da haƙƙi a kanka ba za ka samu aljanna ba. Matasa, kar ku yi asarar rayuwa. Kada sai bayan iyayenku za ku dawo ku yi ta nadama, za ta yi tsawo. Tun da menene, tun suna raye Allah taimake ku suna nan, to ku bi ku zauna lafiya da iyayenku, ku yi da'a wa iyayenku, ku rabu da wannan duniya. Duk wata ƙungiya da take zuga ku, duk wasu jama'a da suka taru, in an saba maka zo mana nan mu za mu zo mu karɓe ka. Wallahi to nan da Allah ya karɓe ka, kana zaton wannan ƙungiyan za ta je ta karɓo ka? A sani na da kai musulmi ne. To ku kai musulmi ne, ka san ba lahira ne matsala ba. Human right ba ta karɓo ka wurin Allah. Wannan lauyoyin da wannan sana-sanan da za su taru ba dama su je wajen Allah ce ba komai, Allah a sa masa hannu. Musan ne, mu sana-sanai ne. Ka san fa kai musulmi ne. In ka ba kai ba musulmi ne ba, ba a ma wahalar ba ka baki ba, amma ba da kai ma ake ba, ba ruwanka da addinin mu ne, mu musulmai ne. Allah ne ya sa dokarsa ya zartar, yardarsa na ƙarƙashin yardar iyayenka. Har muddin suna da gaskiya, to ko za ka cutu. Wa sakhatahu fi sakhatihima. Ko baka riƙe komai a huɗu wannan ba, ka riƙe wannan. Iyaye ko kuma ku sauƙaƙa wa 'ya'yanku in sun bi Allah, sun bi manzon Allah. To kada ka ɗauka to shikenan ka san he na ga dama za ka shiga aljanna. A'a, ba haka maganan take ba. In suka saba maka sai in gaskiya ne. Am nasita, ko ka manta, anna da'awatahuma laka la turad. Wannan huɗuba ba za ta buɗu ba sai da ita taƙaice. Ko ka san du'a'in iyaye akan 'ya'ya ba a soke ta? Uba ya miƙe ya ce ya buɗe baki ce maka je Allah ya isa. Ai an gama. Ya ce ma je ka Allah ya isa. Je ki Allah ya isa. To ka jira abin da ya same ka. Duk ibadarka, duk ibadarki, sai dai in cutar ka yi, to kuma Allah ne shari'a zai shari'a. Sai ce sai an je lahira.
Karkalla.
Eh.
Kuma akwai bambanci da cewa Allah ya isa da cewa kuma ka gani.
Ban ji abin da ya ce ba.
Akwai bambanci tsakanin
Akwai bambanci da cewa ya ce Allah ya isa da kuma ka gani.
Je ka gani, ai ko je ka, ai duk ɗaya ne. In an ce ma je ka gani, daidai yake, ai ka haɗa shi da Allah ne.
Za ka gani in abun arziki fa ai wani karin magana fa kamata dinu amilin nasa bil khairi fa kamata dinu tudanu. Tunda ya kana je ka za ka gani. Haka yake. Kamata dinu tudanu yadda kai min za ka ga kama abin da za a yi. Za ka gani.
Akramakallah, wasu kuma wanda suke cewa to je ka sai duniya ta koɗa ka ka dawo, shi ma
Na ai dogon bayani ne. Dogon bayani ne kawai, je ka ka gani, je ka kai kaza. Wannan duka dai maganganu ne wacce take tunda abun duka ta kai duka. Matsatsin ya kai matsatsi. Ya zan kana kallon yaro shi harare ki tukuna. Ta baki wani dan kwana ya ce ya je gidan wani abokinsa. Yaron ya koma gefe, ya zo ya ga shi abokin na aka gani ya gaishe shi. Shikenan da uban ya kalle shi ya harari uban kaman ya dawo ya cakumi uban tukuna. Sai ce, a me ya faru ne na ga wani na irin wannan kallo? Sai ce, ai yanzu ma gaisuwar kai ya gaida, ba ni ya gaida ba. Kusan ko ina za ka ji ana complain ɗin wannan. Ba ‘ya'ya maza ba, ba ‘ya'ya mata ba. Kuma duk karatun da ake karasa kan karatun ko mata suna complain ce to ga karatu yanzu ko ina, karatu nan, karatu nan, karatu nan, ga islamiyya, ga wane ne. A yanzu haka wasu suna shirye-shirye in ana tashi daga sannan za su wuce hadda. To no shi ne hadda ce. In an ce sai ƙarfe 6 da ko sai ƙarfe 8 na dare ko sai 9 ma. Amma karatun nan da suke duka ba magana bin iyaye a ciki. Haddan nan da ake duka ba magana bin iyaye a ciki. Gasan nan da suke daga nan za su yi gasa har ta bakin iyayenmu, har Makka za su je gasa a karatu. Zama ba maganan iyaye. Duk kowanne in ka bibiya ka je ka samu tsakaninsa da uban shi za ka tara akwai matsaloli, ba matsala ba.
Akramakallah, kana ganin wannan huɗuban za a samu nasara ganin cewa iyayenmu mu ba sa nan, sai dai iyayen wasu?
To haka to ya za mu yi wa ɗan uwa mu yayin mu ba sa nan mene da duka dole ya za mu yi.
Kuma.
Musiba ce ta kai wannan zamani wanda muka yi ciki. Ɗa na zaune uba baya nan, uba na zaune ɗa baya nan. Ka manta kana nan saboda nan yawan ganin gaje wani kama yaron sa fa aka yi na kallon ƙwallo a cikin masallaci. Masallacin nan aka yi cakan yaro na ce a Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya aka yi amin. Na ce zauna abun wai shi ba shi. Wani a daidai kwanan na ya ce assalamu alaikum malam. Na ce wa alaikum salam. Ni wallahi ina son a samu ɗan da zai zo ya kalli ƙwallo a cikin masallacin ma ni ban samu ba. Ni ya zo ma a ce yau an kama ina ma ɗana aka kama. Ni na samu ci gaba har ya zo har sun yi aron gama da wani a cikin masallaci an gan shi na kallon ƙwallo. Shi nake so bai zo ba. Ya zo ya ji ma. Shi ne mushkila da ke buga to yaran wasu na nan wasu ba sa nan. Mushkila dai kan mushkila, bala'i kan bala'i. Wanda to muna fata in Allah ya ga dama zai iya jiyar da 'ya'yan nan, zai iya jiyar da iyayen nan. Wani abu ne daga Allah. Ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kuma sannan muna yin wannan abu ne saboda mu yi wa kanmu muke wa kawai. Yanzu ba muna magana abu ne ba. Illa ya kace dai mun san abun yanzu ruwan dare ne ya riga ya game duniyar musiba. Kawai kowa ya gyara nashi. Komai tsufan ka kai tunanin kana da iyaye har yanzu da nan bata bari ba, tana nan da saura. Ko kuma matasa dama ta samu gare a yanzu. Kowa ije ya samu mahaifinsa ya bashi haƙuri kuma ya zama ya yi taubatun naso. Ba fa za ka yi masa wayo ba ka sani. Ka yi haƙuri baba, ka yafe min. Don me ko za a yafe ma? Ka gyara ayyukan da kake? Ka gyara tsakaninka da Allah in gani. Sannan ka zo nawa mai sauƙi ne. Ka gyaro ta da Allah. Don in sa maka hannu ka zo ka wuce mai sauƙi ne, ka nemi wani abu ban da sa hannuna. Amma ina son kafin in sa maka hannu ka gyaro tsakaninka da Allah. Ka gyaro tsakaninka da manzon Allah. Ni ba ni nake so ka zo ka yi min da'a ba.
Da dukkan komai Allah ya bani. Ka gyaro tsakaninka da Ubangijinka. Sannan kuma ni kuma ka zo in tsara ma yadda za ka yi. In ce ma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Har dama zan baka cewar in kana ganin akwai kuskure, kawo kuskuren a ciki. Zan baka dama. Na.
Kamar yarinyar in za a aurar da ita, ake yi mata nasiha a ce ana nuna mata kamar miji ya fi iyaye, a matsayin irin wannan jan hankalin da ake mata.
To me kuka jiyo?
Ce kamar yarinya ce za a aurar da ita, nasihar da ake mata a ce miji ya fi iyaye, shi ya matsayin wannan?
A to wa miji ya ma za a haɗa? Ai iyaye ne yanzu, iyayen ba su suka kai ta auren ba. Baka ji ana cewa ba dama a aurar da mace ba da izinin babanta ba? A yanzu daga cikin abin da ake magana gare ta, tabi mijinta, shi miji shi ne uba ya zaɓa mata. Haka yake. Wannan mace za a ce maka ɗa'a gare ta, ɗa'an mijinta shine ɗa'a abin nan, haka yake. Ai iyaye ne suka zaɓa mata. In ita ta zaɓo da kanta, in ita ta zaɓo da kanta, kaga ba iyayen suka ba ga ana ce an aka ɗaura aure ba da yaddan wali ba, auren bai yi ba. Da menene mai waƙa nake cewa ƙarshen zamani shegu za su yawa. Za ka ga aure ba yaddan wali. Menene menene shegu sun yawa. To haka. To nan dai ka kuma ta amnasita anna da'watahuma laka la turaddu. Wa aina anta min bastar rizqi? To ina za ka sa kanka na buɗe da Allah kan yi na arziki? Wal fusha fil ajali, da daɗa ma tsawon rai. Bin iyaye na daɗa mutum tsawon rai. Bin iyaye na buɗa wa mutum rayuwarsa. Hausawa ne ba. Mun san abin da ake ce masa buɗi. Za ka ga buɗi a kasuwancinka. Za ka ga buɗi a wurin aikinka. Za ka ga buɗi a wurin nomanka. Za ka samu buɗi a kiyonka. Bin iyaye ke kawo wannan. Bin iyaye na kawo ma ka samu buɗi. Bin iyaye na daɗa ma tsawon rai. Wal Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya qulu man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi. Mutumin duk da yake son a buɗa masa wurin samunsa, shine rizqihi. Wa yansa lahu fi atharihi, a tsawaita masa rayuwarsa. Abu nawa? A buɗa masa a arzikinsa, a jinkirta masa, a tsawaita masa rayuwarsa. Fal yasil rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. To ka san ko cikin zumunci, in duka gama sadar da zumunci ba mahaifinka ciki, ai kamar ba yi ba. Wa hal hunaka aqrabu min alwalidain? Shin akwai wani kusa da iyaye? Wa aula minhuma, da yafi iyaye bisilati? Tunda ba ana magana sadar da zumunci ba, akwai wanda yafi iyaye cancantan a sadar da su? Babu wanda ya kai iyaye wajen sadarwa. In ka sadar da duniyan nan duka, baka sadar da iyayenka ba, tamkar ba kai ba. Bal yasilu al-amru ila an yahfiza Allahu al-abna'a fi anfusihim wa amwalihim. Kai girman iyaye ya kai Allah na tsare ƴaƴaye rayuwansu da dukiyarsu saboda gyaruwan iyaye. Ta albarka iyaye Allah na tsare dukiya, ya tsare arzikin mutum. Su yanzu mutu ma. To sai ka ɓata wannan ɓangaren. Ka ɓata tsakaninka da iyaye, ka ba za ka samu wannan ba. Ya zuwa alƙur'ani wa ammal kitab. Katangan wanda ainihin su Annabi Musa suka tada da Khidir. Fa kana lil gulamaini yatimaini. Katanga ce, kango ne na marayu. Fil Madina wa kana tatahu kanzun lahuma. Kasan kangon arzikin su ne. Wa kana abuhuma salihan, babansu na Allah ne. Na ƙwarai. Fara da rabbuka an yabluga ashuddahuma. Shine Ubangijinka yake so sai sun girma tukuna kafin a shiga nan gidan ɗin ya wuce su ga kuɗinsu. Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika.
Musamman Allah ya taro waliyai guda biyu annabawa suka zo suka gyara wuri saboda ainihin iyaye na ƙwarai ne. To duka wannan kai kaje ka ɓata da su. Duka ka rusa wannan. Wa min athari birril walidaini, daga cikin gurabun bin iyaye.
Assalamu alaikum.
Na.
Kenan malam, idan mutum ya bi iyayensa, wannan bin kenan yana kare dukiyansa.
Ina ƙara dukiya ba shi ne can baya ba.
Karewa.
E, kare wani dukiyar da ake da ita za ta karu ma za ta karu. Ko kuma bi ibara abin nan mutum yanzu yana ta tunanin yanzu in na mutu ƴaƴana wurin wa zan ba su? In na mutu yaya za a yi da abun nan ɗina? Bari in nemo abokina wani sai ka manta ka bi Allah. Allah zai kare dukiyar wannan ƴaƴana ka ba su su ba su. Kai dai ɗora su kan titi. Kuma a yi sa'a su bi. Shikenan.
Assalamu
Na.
Da dama yadda malam ka faɗa ka ce lallai bin iyaye yana ƙara arziki. To da dama a cikin al'umma za ka ga wasu gashi suna saɓawa ɗin, kuma za su ga cewa ga arzikin suna samu. To wannan talala kenan ake musu ya.
Akwai talala kuma sannan da za ka bi arzikin nan nasa sai ka ga suna cikin masifa. Ai tsurar arziki ba shine jin daɗi ba. Za ka ga mutum ga kuɗi ga menene amma ko bacci bai iya yi. Arziki na cikin masifa. Kuma babban arziki ai ba irin imani, amma har wannan arzikin na babban. Allah na buɗe mutum a kiwo, Allah na tsare mutum hatsarin dukiya, Allah na tsare mutum tsautsayi, duk ko ina za shiga tsautsayi amma shi na shi na tsare saboda yana bin iyayensa. Can ka kamanta har akwai kafirai ma ai, ina ƙaruna mai arzikin sai ƙara masa musiba.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, a falolin da ka ambata da bawa ke samu a sakamakon biyan iyaye, ban ji an sa ilimi ba.
Na.
Fahimtar ilimi.
Eh, ban gane abin da eh.
Ji an sa, ban ji an sa fahimtar ilimi ba.
Ah, ai ilimi na, ai wannan ilimi shine yana wannan idan misali mutum duk karatun da mutum in bai bi iyayensa ba bai da amfani karatu. Karatun da babu bin iyaye ai da shi kamar ba yanzu muna complain iyayenmu ba. Da yanzu sun yi saukan karatu har suna halartar gasan karatuttuka daban-daban amma na jin daɗin su. Galibanin su sai ka tada su 'yan sace-sace. Yaro ya haddace Qur'ani ina sata. Yaran nan sun haddace Qur'ani ka tada su mazinata. Yaran nan sun haddace kaza saboda ilimin ba albarka. In babu bin iyaye ilimi ba zai amfani ba. Bai da amfani ilimi ba bin iyaye. Ai malam iyayen nan da kake gani abun nan ba ƙarami abu ne ba. In mulki aka yi ba bin iyaye wannan mulki zai zama tsiya ga mutum. Kuɗi za su zama jaraba ga mutum. Malam iyaye. Min athari birril walidain, daga cikin gurabun bin iyaye fa'idojin annahu sababun li kashfi shada'idi. Bin iyaye na janyo ainihin yaye, bin iyaye na yaye musiba. Daga cikin fa'idojin bin iyaye yaye musiba da baƙin ciki da izinin Allah. Labari ya zo ai hadisin manzon Allah. Wasu mutane uku suka yi tafiya. Hadiri ya ja su suka shiga ramin dutse. Suna shiga ciki ana ta girgiza ana ta menene, wani ƙaton dutse ya toshe ƙofar dutse. Kowa aka yi tsiro-tsiro a ciki. A ƙarshe suka ce gunga ba abu da zai fi da mu daga nan. Sai dai dutse, sai dai kuwa roƙi Allah da kyakkyawan aikinsa. Ɗaya ya miƙe ce to Allah ina da iyaye tsofaffi. Cikin ɗa'an da nake musu ban cin abinci sai sun ci. Yau ka duba akwai ma wanda ke tunanin duba cin abincin iyayensa. Wannan karatun ba naku ne ba yara. Na battace wannan attajiri ne in ya dawo gida kafin a yi maganan abinci sai ya shiga wajen iyayensa ya attajirai. Ka fara dubo yaya an ba su abinci ga matan nan na zamani da irin halinsu. Ka bi ka ga ɗakin mahaifiyarka abincin da aka kawo mata, kwanan da aka sa mata ciki a ciki. Kuna bi? Ka je ka Je ɗakin mahaifinka ka ga irin abincin da aka kai masa. Ba a magana irin attajiran na wanda su sawa suke a girki a raba, amma dai na san yan kaɗan ne a cikinmu. Mafi yawanci wannan ne yan kaɗan abin nan ɗin. Ka je ka duba irin kwanan da matakka take sawa mahaifiyarka abinci a ciki. Ka je ka ga kwanan kular da matakka ke sawa mahaifinka a ciki. Sannan ka zo ka kalli naka. Ka san kwan dai gaskiya ne, ya kamata nasu ya fi naka kyau. Sai dai Allah ya sauƙaƙe ko. Sai dai a ƙyale kawai. Alhaji Bature. Allah dai sauƙaƙe. Ka shiga ciki ka ga menene aka kwanan da ake kwanon, tun daga kwanon za ga naka ya fi nata. Kula ƙarshen ta kaje ka san daga yadda take. To shi in ya zo daga cikin abin da ya fice a kansa, ya duba abincin mahaifiyarsa da abincin mahaifinsa. Sannan ya ƙara bai cin abinci sai ya kasance abinci. A gidan ba mai cin abinci, komai yaro kukan da zai ba za a ba shi abinci ba sai baba ya ci tukun. Ko ya zo ya ba da dama ya ce a je a ci. Sannan ya zo ya duba, ran nan ya dogon kiwo, ƙarshe ya dawo gida, bai dawo gida ba sai dare. Maza maza ya tattaro abinci, shi bai ci ba. Ya zo gidan ya duba, ga bayi a gidan, ga 'ya'yansa a gidan, ga iyayensa, ya tsallake matarsa, ya tsallake ya je ya same su na bacci. Sai kaga ba sai a je musu nasu ba, kuma gashi ba zai kare ba. Shi ba za a tada su ba. Yau ku duba ko yara aka ga baba, baba tashi ga abinci. Sai fi sabilillahi ne na ba da. Yau ƴaƴa ba su san fa baba na bacci ba. Mata ma ba su koya musu ba. To amma kada in ɗauki ciwo wasu jefe wasu da shi, wasu kan suna samun wannan ladabi ko Allah saka. Ko ka masha Allah. Domin kada dinga ɗiban ciwo ina watsa shi ga baki ɗaya. Wasu kan su suna samun haka. Ya zo ya gama. Ya duba ga yara kuma sun ga dawon shi. Baba abinci ba fa a kusa da shi ba, a can. Sai kawai wanda ya biyo ni. Ya tsaya yana riƙe da abinci. Ga ya dawo daga kiwo. Kaga ya kamata ya je ya ƙwarya ya kawai mai abin nan. Shi ma dai ina jin su ma dai ba su da bacci. Yanzu haka ga mutum na tsaye da littafi, ina haka da littafi, ina haka da littafi. Malam haka da ko ƙwaryar nono ko ai ba labari. Yana riƙe da ƙwaryar nan kyam saboda girman iyayensa. Za ka ce bacci lalura ne, da za a baka ƙwaryar nono ka riƙe, a ce maka in gari ya waye ba ka yi bacci ba kana da miliyan 1, muna da yawa da za mu tsaya. To, mallam ba za ka yi tsayawa ba. Shiga miliyan 1 kawai ka riƙe ƙwarya na a tsaye, in Allah kai mu da safe, in an kira sallah asuba ya kaje ƙwarya ka ɗauki miliyan ɗanka. Akwai masu jurewa. Na zami. Da yawa. Masu iya jurewa su tsaya kyam. Amma ai bin iyaye ya fi miliyan 1. Inda akwai imani da Allah. Ya riƙe. Har sai da alfijir ya keto. Can wannan ya miƙe, wancan ya miƙe. Ce to, ku yi haƙuri. Ga dalili ban dawo da wuri ba. Ga abincin ku. Suka karɓa suka sha. Bayan an ba su haƙuri, sannan kuma aka ba yaya, sannan mata, sannan menene, ba wanda ya ci abinci a gidan. Allah, in na yi wannan don yadda ka, don bin ka na aikata wannan, ka buɗe mana nan wurin. Ka san zuciyata. Malam ba sai dutse ya ja ba. Kaga ba a ce wanda ya haddan kaza, wanda menene din kaza, a'a, wannan daban, wannan ga abin da ya auku. Labari ne sananne. Sauran mutum biyu din mu ba su. Ai wannan a taƙaice dai wannan yayi du'a'i an karɓa take. Dutse wanda ba zai iya mutane ba su ya kawar da shi, Allah ya janye shi. Bin iyaye. Yau ka duba tsakaninka da mahaifiyarka. Ka duba tsakaninka da mahaifinka. Wani ma mahaifin da yake zuwa ya gaishe shi.
Sannan sannu ya kaza ya kaza, a ni mai yanzu ka dame ni yanzu sai an jima. Yan uwa, wa fawqa ma yadhkuruhu Allah, banda abunda Allah ta'ala yake faɗi laka min khairai dunya wal akhirah wajen bin iyaye bi sababil birri fa yad'uka, Allah na kiran ka lil birri kadhalika ma'rifatuka bi siratil barara. Sa tarihin magabata na ƙwarai ya ishe ka. Wancan Allah ne ya ce kai, manzon Allah ne ya ce ka bi su, wannan ya ce ka dubi rayuwar na Allah kada ya ishe ka. Ga annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, Allah ya ba da labari wa barran bi walidai, yana da'a ga iyaye, walam yakun jabbaran asiya. Ka duba ka gani, bai zama mutakabbiri ba, ina da'a ga iyayensa. Annabi Isa yana cewa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wa ta'ammal ya man tatlu kitab Allah, mai karanta littafin Allah kai nan namuzajan akhara, ga wasu misalan daban lil birri wal ihsani nalat atafu wa ihsanu Musa. Wasu masu da'a ga iyaye, ka duba kai Annabi Musa bawan Allah, su ne wanda suka gina katangacin. To gashi tun kafin ya sadu da Khidru an taɓa tura shi wani aiki, wasu masu da'a ga iyayensu, Annabi Musa ya je musu hidima. Lokacin da ya fita gari ina ya tarakkab, yana zuwa ainihin Madayana, ya daga wurin ruwa an haɗu, ƙarta majiya ƙarfi sun haɗu suna ta ruwa, sai ga su 'yan mata can a gefe. Wayannan 'yan matan shine ya duba ya ga dabbobi su su mayar da su, 'yan awakan su su mayar da su, sun koma ba za su cakuɗa jina ba. Ya ce, ah, kai me yasa ku ba ku shiga ku ba da ruwa ba? Suka ce ai mu baban mu tsoho ne, ba zai iya zuwa kiwo ba, bai iya tashi, dattijo ne, kuma mu masu addini ne, ba mu cakuɗuwa da maza. Baban su dattijo ne, suna masa ɗa'a don ba zai iya zuwa ba, kuma su ba su cakuɗa da maza. Da haka sai an gama gaba ɗaya za mu je mu ba da ruwa. Sai ce shi kenan, ya kora dabbobi ya je ba su ruwa. Bayan ya ba su ruwa, sannan ya dawo bai neman komai wurin su, ce to ku wuce. Suka wuce, suna zuwa gida. A to ai a ka'ida ba ku dawowa da wuri, tun da iyaye na bibiyan 'ya'yansu. Yau sai ga su da wuri. Me ya faru? Suka ce wani bawan Allah ne ya ba wa dabbobin mu ruwa. Duk da haka dattijan bai yadda su cakuɗa da maza ba, kuma suna bin iyayensu, gashi ba sa gaban iyayen, maimakon su samu samarinsu su je su ba su ruwa. Ba su yadda ba, ba sa magana da kowa. Za su je kiwo su dawo, ba sa magana da kowa. To amma gashi sun dawo, haka ya zo ya same mu muna tsaye, ya zo ya ce mana kaza. Ya ce to ku kirawo shi. Ya zo, kai yaro daga ina? Sai kaji kaji da gari kaza, ni ba ku ne. Ga abin da ya faru a gare mu, ga abin da ya shiga tsakaninmu da sarkinmu, gashi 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 gashi, ana ma nema na ruwa a jallo. Ya ce to kasha, ba wanda zai taɓa ka, ya zaman kana. Take ɗayan sai ta ce baba ka ɗauke shi aiki. Inna khaira man ista'jarta alqawiyya al-amina. Fiyayyen wanda zaka ɗauka aiki, ka nemi ƙarƙarfa, ka nemi mai amana. Mutumin nan yana da ƙarfi, mutumin nan yana da amana. A ƙarshe a haka ku duba baƙo ya zo wanda ya gudo daga wata ƙasa, sai ce to zai ba shi ɗaya, ba nemi shawarar ko ba. Zan auren maka da ɗaya daga cikin ‘ya'yana. Ba maganan ko ba su da uwa ne, babu dangin uwan ne, babu kaza ɗin ne, galiba ne in kai rauni dama matarka ta karɓe komai. Nan take ake kace to shikenan zai musu kiyo na shekara 10 ko shekara kaza. Nan take dai aka ɗaura auren. Ashe ma annabin Allah ne, ba ma sani ba. Yau ko da yaron gidanka mai wanke maka mota ka ba da ƴakka gare shi, to ko auren nan da yayi. Sai a yakka ta aure mai wanke mota, ce mai wanke mota aka bata. Uwar ba za ta bari ba.
Kawai ba za su bari ba. Ba ka da wannan ikon. Duk kirkinsa, duk walittakansa, duk ɗa'arsa, duk kamewarsa, in ka ɗauka ka ba da ba zai yi ba. In kana neman waɗanda matan da suka auri ainihin abun nan, ka dubi tarihin Abdul, wa yake da suna? Abdullahi ibn Mubarak. Mubarak ɗin bawa ne. Labarin ya kamata ka bi shi. Ka dubi tarihin Abu Hanifa. Tarihin Abu Hanifa, babansa talaka ne. Wani attajiri shi da Abu Hanifa na ban labari, shi baban ne ya ga aful a gefen wata gona, irin katon gonan na ya ɗauki aful ɗin sai ya fara ci. Sai ce, "Subhanallah, ban tambayi masu gonan nan ba, kila daga nan gonar ke." Ya yi sallama, "Mai gadi, na ga wannan aful nan ya faɗi daga wanda ya fito ne daga gonan nan, ka yafe min, na ci ban tambaye ka ba." Sai ce, "Ni ba zan iya yafe ma ba, ni bawa ne, amana ce a hannuna ba aful ɗina ba." Shikenan sai Abu ya ce, "To yanzu ina zan je in ga mai gonan?" Ya ce, "To dai gaskiya kafin ka gan shi sai ka yi tafiyan kwana 3 ga garin da yake." Ya kama ya je da guntun apple kwana 3, ya riga ya ci rabi. Ya ce, "Malam, na zo wurinka, ga abin da ya auku, ka yi min rai, ka gafarta min, na ci kaza, na je wajen mai gadinka, ya ce ba zai yafe min ba, gashi na zo in same ka." Mutumin nan ya kalle shi ya yi shiru, ya kalle shi ya yi shiru, sai ya ce, "Zan yafe maka amma da sharaɗi." Me sharaɗin? Ya ce, "A'a, sai ka yarda tukuna." Ya ce, "Na yarda, duk sharaɗin da ka gitta min zan cika shi." Ya ce, "To zan aura maka da 'yata." In taƙaice muku maganan, ka san akwai abubuwa a ƙasa. A shi ne dalilin wanda ya auri 'yar, a tsakanin 'yar ne da wannan talakan aka samu Abu Hanifa, wanda labarinsa dai da gama duniya. Saboda haka nan, ɗa'a kaga shi ya ba da wannan. Ɗa'a ga iyaye. Saboda haka nan wannan ga wannan aya ta wa'annan ainihin mata guda biyu, na riga na yi ta da baki. Wa tazallu qissatul mar'atayn. Labarin waɗannan mata guda biyu ya zama masara ajabi. Abun mamaki. Wala yadri muta'ammilu. Shin da me za ka yi mamaki ma ne? Ay ajibuhul barru wal ihsanu. Shin kyautatawa tsoho dottijo tun da sun je kiwo. Abun mamaki, ‘ya'ya mata suna aikin maza, tun da waye zai je kiwo ba namiji ba, wanda zai kora shanu je daji dawo. Abun mamaki, mata ke zuwa su je su yi kiwon su dawo, ko kuwa kame wasu ba su cakuɗa da maza ba. Ga talauci, ga menene, amma suna bin babansu kuma ba tare da sun karya dokar Allah ba. Wa idza jama'ata fatata ne, idan wannan mata sun haɗa kamewa da ɗa'a ga babansu bainal amrayni, kana haqqan alal fatayani, ya wajaba kan samarin yau da ƴan matan yau, la yaqillu anhuma birran wa ihsana. A gurguje, daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mai magana ilimi, magana ilimi. To ga ɗan makaranta daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimi ba aiki ba komai ne ba. Yadda ka san tsani ne ba inda za ka. A ce kai ta buga tsani, kai ta buga tsani, me amfanin tsani ba inda za ka? Ilimi na da manufa, aiki. In ilimi babu aiki da shi, da shi da babu, kai babu mata fi shi. Wannan gashi ɗan makarantar manzon Allah, in an kira shi ɗan makarantar Harithatu bin Nu'man radiyallahu anhu. Namuzajan lil birri, misali ne wajen da'a. Ka san ya sha Alqur'ani, ya sha sunnan manzon Allah. Yashhadu lahu nabiyyu, annabi ne masa shaida an biya shi tun daga duniya, annabi ba da labarin an biya shi. Menene ya me aka bashi? Annabi ne ya tsinci kansa a gidan aljanna sai ji motsinsa. Annabi ya yi mafarki, mafarkin annabawa gaskiya ne. Annabi na cikin gidan aljanna ya yi mafarki sai ya gan shi a aljanna saboda bin uwarsa, saboda ɗa'a wa iyayensa, amma asali shi uwa ne.
Tun kafin ya je lahira Allah ya bashi aljanna. Ya ƙulu alaihi salatu wassalam: nimtu, ga mafarkin annabi ce na yi bacci, fara'aituni fil janna, na samu kaina gidan aljanna. Fasami'tu sauta qari'in, sai na ji sautin mai tilawa. Ka san wannan ba irin sautin mahaddatan mu ba. Sautin mai tilawa sai dai ka gan shi a wurin, sai dai ka gan shi da waya. Maimakon kila zai zama kana da mahaddata uku a gida ko huɗu a gida, gidanka suno ike kwana. Maimakon ka ji can yakka na tilawa, na tilawa, na amo, na amo. Can namijin ya tashi a wata kwana, shi kuma ya danna, shi ma ina ta zubawa, ina ta zubawa. Malam, ba sai ka daɗa bacci ba. Ka ce alhamdulillah, ya Allah ka karɓi ba da wayannan. Za ka biya kuɗin makaranta da ƙarfi. Ko me ya makale a makaranta za ka je ka biya. Tun da menene, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Amma ka zo ka tadda yakka ta kifu akan waya, ka tadda ɗanka ya kifu akan waya, ko kuma in ka hana waya a gidan ma a waye gari a dinga munafuntar ka. In ka tafi sai dai ka ji gaban alhali Allah ya gani. To haka aka ji shi mahaddaci ne, ana ji annabi ji tilawa ana ta zubawa, ana ta zubawa. Ita kai nake tambaya, fa qultu: man hadha? Yani man hadha al-qari? Qalu: Harisa ibn Nu'man. Fa qala Rasulullah: kadhalika albir, kadhalika albir. Haka da'a ga iyaye take. Wannan shine sakamakon da'a ga iyaye sau uku. Maganan falalar da'a ga iyaye wanda yake baharu ne la sahila lahu. Allah dai ka taimake mu. Wannan abun da muke gani a wurin ƴaƴanmu, Allah ka taimake mu, Allah ka gyara mana ƴaƴanmu. Kuma ko yara, ƙalubale gare ku a ƙarƙashin wannan magana, dole iyayenku na da haƙƙi, iyayenku na da haƙƙi a kanku. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، ومن جيل التابعين يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل آخر من البررة ويقول: يأتي عليكم أويس بن عامر القرني من أمداد أهل الشام، أهل اليمن، من مراد ثم من قرن، كان به برص فبرئ منه، إلا موضع درهم. له والدة وهو بها ضار، لو أقسم على الله لأبره، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل. ثم تمر الأيام والسنون ويلتقي عمر به ويتأكد من صفته واسمه ويطلب منه أن يستغفر له، فاستغفر له. أيها المسلم والمسلمة، معاشر البررة، ويكون البر بلين القول وطيب الكلام وخفض الجناح رحمة وتقديرا، والدعاء لهما أحياء وأمواتا، وسد حوائجهما ومؤانستهما. سئل الحسن يرحمه الله: ما بر الوالدين؟ قال: أن تبذل لهما ما ملكت وتطيعهما فيما أمراك ما لم يكن معصية. قيل: فما العقوق؟ قال: أن تهجرهما وتحرمهما. ثم قال: أما علمت أن نظرك في وجوه والديك عبادة، فكيف بالبر بهما؟ وقال أبو هريرة رضي الله عنه لرجل وهو يعظه في بر أبيه: لا تمشي أمام أبيك ولا تجلس قلبك، أو لا تجلس عفوا قبله، ولا تدعه باسمه. وقال طاووس: من السنة أن يوقر أربعة: العالم وذو الشيبة والسلطان والوالد. ومن الجفاء أن يدعو الرجل والده باسمه. شرح السنة للبغوي. أيها المسلمون، Wa yastamiru albirru bil walidaini fi hayatihima wa ba'da mamatihima. Wa yastafidu al amwatu min da'awati al ahya'i wa istighfarihim. Wa qad warada an Abi Hurairah radiyallahu anhu bi isnadin hasan: ترفع للميت بعد موته درجته فيقول: أي ربي، أي شيء هذه؟ ويقال: ولدك استغفر لك. صحيح الأدب المفرد. A gurguje, ƙarashin abin da ya gabata bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa musulmai, min jilin tabi'ina, wancan daga cikin sahabbai ne. Ga wani bawa daga cikin bayin Allah mai ɗa'a ga iyaye daga cikin tabi'ai, inda Annabi ya ba da labarinsa. Yace shi bai gan shi ba, ba zai zo zamaninsa ba, amma zai zo, ga sifarsa ga kamarsa. Annabi ba da labarin wannan mutum min albararati, yana ce ya ati alaikum Uwais, sunan shi kenan Uwais, kuma haka ya zo Uwais ibn Amir Alqarani, kabilarsa ce Qaran, min amdadi alil Yaman, daga cikin dakarun da sun zo daga Yaman. Haka Annabi ya faɗi. Bai zo ba, amma za a samu sojojin Islama za su ɓarko daga Yaman. A cikinsu akwai wani bawan Allah, sunansa waye? Uwais ibn Amir. Thumma min Qaran kana bihi baras, ya yi ciwon kuturta, amma ya warke gaba ɗaya, sai ɗan wuri wanda bai wuce girman dirhami ba. Shi Uwaisun nan ina da mahaifiya, huwa biha barrun, ina mai mata da'a. Lau aka sama alallahi, saboda musuluncinsa da ɗa'a, dalilin ɗa'a ga uwarsa, da zai rantse wa Allah da Allah ya kuɓutar da shi. Ya ce yau wallahi Allah sai ka yi mana ruwa, wallahi Allah sai ka yi mana ruwa, sai an yi ruwan. Kamar misalin wani bawa ne da muka taɓa karantawa. Inda zai rantse, Annabi ba da labar, da zai rantse wa Allah yi kaza da yayi. Sai bayan Allah sun wuce. Allah wallahi sai kai mana ruwa yau, wallahi Allah sai gari zai barke da ruwa. Bawan Allah ne. Kuma ya samu daga cikin abin da ya bashi wannan girma bin mahaifiyarsa. Fa in istata'ta ya Umar, in ka samu dama an yastaghfira laka faf'al. Kaga Umar ya nemi gafara gare shi. Ya neme shi ya masa du'a. Ina wannan ga ce to ina kuma takabburanci mu a yau? Idan takabburanci za a sashi, wanda ya fara zuwa wuri bai taɓa ɗaga ƙafa ga wani wanda ya zo daga baya. Kiri-kiri za ka yana ce yaushe ka zo? To baka sani ba, wanda ya zo daga baya kila yana iya finka albarka. Ga su waɗannan tabi'ai sahabbai ne fa, irin su Umar. A sahabban ma ka san su daban ne. Banda ka dawo ɓangaren halifanci kuma, shi har Umar daban ne. Ba a maganan martabarsa a gaban manzon Allah. Har shaiɗan ce ba su haɗa da shi. Inda Umar zai biyo kwararo, shaiɗan ya shigo kwararon, shaiɗan zai koma. Amma shi ne aka ce masa ka je wajen wannan tabi'i ya nema maka gafara. Wannan ya kamata a sashi wajen maganar girman kai. Yanzu mutum zai ce dole yaushe na kai ka? Yaushe kai makaranta, kai jiniyo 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 mu ne. To ba mamaki jiniyo jiniyo na ku zai fi ka daraja duniya da lahira. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Saboda haka na aka ce Umar ya nemi gafararsa. Fa fa'ala. Thumma tamurru al-ayyam. Kwana da kwanaki, wata rana Umar na zaune na bibiyan maganan can na Annabi. Ainihin tafiya na tafiya yana bin su, kwatsaran nan sai gashi. Sunansu iri ɗaya, ƙabilarsa iri ɗaya. Umar ya ce ina gurbin inda baka warke ɗin nan ba sosai? Ice gashi. Don bai samu fitowa ba sai da mahaifiyar ta mutu. Wa ya talabu minhu an yastaghfira lahu. Yace to ka nema min gafara. Annabi ya ce ka nema min gafara. Ya nema masa gafara. Hatta akwai abubuwa da suka dinga aukuwa, duk inda ya je shi ɓacewa yake. Ya fi son ya dame, ya ce to yanzu ina za ka? Cikin ƙasashe kana son wajen yanki kaza za ka jihadin ko yanki kaza? Sai ce zai je wajen yanki kaza. To in rubuta maka takarda, kana zuwa ka ba wa komanda na wurin.
Albashi saboda a san da zaman ka daga gare ni ba yake ban da buƙata. Ka bannin zauna cikin sauran sojoji. Ban da bukatan a san da ni. Ban neman alfarma. Haka nan kuma aka yi hatta ba san inda ya mutu ba, labari a kasa zai tsawo. Kawai dai abu almuhimmu a nan mai da'a ne ga bai samu fitowa jihadi ba sai da mamashi ta mutu. Musulmai ma'asharar bara wa yakunu birru da'a na duk da ake magana. Duka da'a ga iyayen nan kusan abun arabe yake. Da'a muke cewa, da'a muke cewa, da'a muke cewa ko? Amma ba a faɗi ba a ga yadda za a yi ba. Na farko ana yin ta ne bilinil qawl, da taushin magana. Ya kamata in kana magana da mahaifinka kowa ma ya san mahaifinka ne. Mahaifinka kana magana shi dole ka yi shi da magana lallausa, ba ka yi magana da cije-cije ba, da fushi da kumburi ko mai kake masa. Sassa ne sai ce ka bari. Ko wata mace ta ce mai a'a malam kar ki bari, ki ci gaba da yi. In ka ce wa yara yanzu su bari, sun bari kenan. Don misali ya ce maka kai zo ka je da Allah ɗebo min kaza ɗin can, ɗebo icen can kamar yadda shi wuri kaza, ka ga ya kumbura ya yi mai balantana ce ya yi wanka ya yi kaza. Zan ce to ka bari zan kwaso kayana da na tun kafin a haife ka nake kwaso itace na. Na kwaso su. Sai ta ce ka bashi ya kwaso. In dai yaran yanzu kai musu haka shi kenan ya tafi kenan. Kuma kusan maganar nata mai kama da haka ne. To amma na fata kada duk wanda ke yaron da ke cikin masallacin nan kada ya zama haka ga mahaifinsa. In za ka yi magana da mahaifinka ka san da wa kake magana. Mahaifinka na gaba da kai abun bakin ciki. Abun bakin ciki kan abun bakin ciki. In ka dubo rayuwarmu na da, za ka iske idan gari ya waye ku ba ku isa ku shiga wajen babanku gaba ɗaya ba. Dole mamanku za ta fara shiga. Ta shiga ta gaishe shi, ta koma gefe ta zauna. Sannan cikin ku kowa ya shigo. Duk girman ka in kana da mace a wani wuri, dole kai ma ka zo ka zauna gefe. Ka gaida mai gida tukuna. Sannan ka gaida mamanmu. In akwai maganganun da za a gaya maku a gaya maku, sannan ce ku yi waje. Yanzu fa.
Ba haka ba.
Mala da na ga ka ja zuciya. Allah ya sauke. Dole za ta zo ta zauna ita kanta yanzu ba a gane wai wannan matarka ce ko ƙawarka ce. Za ta shigo da girmamawa da yaushe ma za ta zo kusa kai ta zauna nesa ta gaishe ka. Wanda mutane ce ai yanzu ba sunna akai ba, sunna ku tafa da kai da matarka a gaban yaya. Bisa lizalimi da badala. Linil qawli, ai ko ga irin yayan abun da aka samu. Wa tibil kalami, da daddaɗan magana. Ni habban san me ma ne da daɗa kaman ko da daɗan magana sai an ce ga yadda zaka ce ne ba. Amma ai da shi da abokinsa ya san yadda yake da daɗan magana. Ko in je neman aiki ya san yadda yake da daɗan magana. Ko in je neman alfarma wanda ya san yadda yake da daɗan magana. Yau in ka je ka ga mace yadda take da daɗan magana ga mazajen makwatansu, to ba akan matan ake ba. Wa khafdil jinahi, da sakin jiki, kankantar da kai. Duka rahmatan wa taqdiran, don tausaya su, don jin kayansu. Wannan ba za mu ƙirga ba. Wa du'a lahuma ahya'an wa amwatan, da zama dirishan ka roƙi Allah gare su. Suna raye ka tsaya ka roƙa musu Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga irin bala'o'in da ake ciki. Bayan sun mutu ka tsaya ka roƙi Allah, Allah ya ba su rahama bayan irin abin da ya kamata ka yi musu. Wasu hawa ijima, da biya musu buƙata. Da biya musu buƙata. Misalai ba daɗi. A ce maka ɗa ya gaya babansa akan kaza. Wannan ya zo na ce babansa na cutar shi. Ai ba ko wata rana wata an aka rubuta ta na gama ce ne ma ta rubuta, malam malam, ai wallahi babanmu ina zama gabanka da littattafai azzalumi ne. Sai ce wallahi Allah ya soki da ba gaba da gaba kike wannan tambayan ba, da sai na rufe ido. Allah sa takardan ka rubuto. Wato to in baban ku kullum yana tare da littattafai azzalumi ne menene a nan kenan ni na koya masa. Sanda kullum yana tare da ni.
Ni na koya masa wannan zalunci. Ni ma karan kaina muna yi da shi kenan. Kai masa nasiha. Azzalumi ne. Shi ma irin fa wannan karatun kenan. Irin fa karatun fa kenan. Sun yi karatun, sun yi haka tun da har an ce ana zuwa makaranta. Wannan wani irin karatu suke koya ne a wannan makarantu? Me ake koya musu ne? Karatu fa ba fa karatu fa a yi hadda, a iya, a rubuta jarraba, a ci jarrabawa, a wuce kaso, a wuce a biyu, a wuce kaza. Ina tarbiyya? Bai da wannan karatu muke buƙata ba. Muna bukatan karatun da zai taimake mu a duniya, ya taimake mu a lahira. Wa mu'anasatuhuma, da kawarwa da iyayen nan damuwa. Kawar musu da damuwa. An tambayi Alhassan al-Basri, Allah ji kanshi. Aka ce masa ma birrul walidaini, wai bin iyayen nan me shi ne? Qala anta badula lahum ma malakta, ka ba su abin da ka mallaka. Ana samun yaya da in ya ɗauki albashinsa na farko haka zai ɗauko ya kai babansa. A yanzu kila a 100 ba a wuce saura 60 ba. 40% duk sun daidai.
Ba ka sanin nawa ma yake.
Ka ji ko abin da na ce?
Ana samu.
Cewar yanzu misalin yadda ce maka mutum ya fara aiki, ya ɗauki a bashi envelope ɗin ko a bashi kuɗin ya riko a hannu, ba zai ƙirga ba. Ga abin da aka bani baba. Ba a fi a samu 40 ba a 100. Akwai wani wanda aka samu wannan babansa ya mutu kwanan na, amma ina ga ko ina ganin ta bakin naku Hausa ba ku yi haƙuri don mun ce yare ne. Mu kun san mu ma yare ne, mu Fulani ne. In ka ce mana yaren Fulani ƙwarai ka bai ya bari maka. To yare ne. Malam, babansa da ya mutu dukkan albashinsa wanda ya sama masa aiki an ce bai karɓar albashi, in ya karɓo shi haka ke bai kawo. Har ran da baban zai mutu ina ta magana, ina tambayan manajan ainihin abun nan tunda suna abotaka, yaya wani hanzu ba biya su albashi ne? Wai ce ba biya su ba. Da aka biya sai ɗauko kuɗi kawo masa, bai taɓa kuɗin ba, Allah ya masa cikawa. Ɗan ga kuɗin a ajiye, in kana son wannan magana waƙe ne, ga kuɗin a ajiye, ya ɗauki kuɗin da zai sa a kati ya kira mutane, babansa Allah masa cikawa, bai da kuɗin a ran nan. Abokai ne suka ranta masa ₦200 ya saya. Ga kuɗi, ce a'a, bai da ikon taɓawa. Yanzu akwai babban wan babansu ya zo. Idan babban wansu ya zo shi ne ke yin komai. Shi ba zai taɓa ba tun daga kuma shi ba da kuɗin ba. Amma ba zai taɓa ba a yanzu, babu wanda zai iya taɓa wani abu sai wan babansu ya zo. Da kayansa da aka yi masa wanka haka aka tarkata komai, haka za a kai wa babban wansu ɗin. In ya zo shi kuma aka yi sa'a a wannan lokacin ɗin da ya kawo kuɗin ba a bashi abin da ake bashi ba. Tunda in ga kawo ne ake ce to tsaya, ungo a ƙirga, ga kaza ga kaza, to ungo wannan. Kai hankali kawai. To dai na ga wannan guda ɗaya, duk da ban gan shi ba dai, amma ko gobe ina son in gan shi za a kawo mishi. Kuɗin bai wanda da ana ɗiba ana bashi. To wannan karan da ya kawo ko wani abu ne ya hana, ko jikin baban ya ga ya yi tsanani, sai ya ajiye kuɗin ya wuce. Baban ya mutu. Amma kuɗin da zai buga ya abokan a nan masallacin, abokan ne suka bashi 200 ya sa a waya ke kira mutane, baban su Allah wasu cika. Ana samu. Kaɗan shi nadirun dai, nadirun kam a ce maka ya ɗauki kuɗi, ce maka ainihin ga so ungo. Ina da haƙƙi a bani, amma dai wannan watan ba za ba kawai, bari je zan nemi abin da zan yi.
Wasuddu hawa'ijahum.
Eh?
Wasuddu hawa'ijahum.
Biyan bukatun. Ka biya bukatun mahaifinka. Duk abin da ke bayin ce maka ina neman kaza wanda za ka yi, to ka zo ka biya musu buƙata. Saddu hawa'ijahum. Biya musu bukatun. Har abu ma ya rikitar da ni. Eh? An tabzura lahum ma malakta wa tuti'ahuma fi ma amaraka ma lam yakun ma'siya ko? Akila faman uququ. To me ya saba wa iyaye?
Qala an tahjurahuma wa tuharrimahuma, ka kaurace musu, ka hana musu abin da ya kamata kai musu. Har fiskar ka ya kamata za ka kai fiskar ka su ganka, sai dai an ce tashi ka. In ka je ka zauna suka fuskanci za ka takura da ce je ka ka biya, amma ya kamata ka zauna ka da me ake nema ka taɓo wannan, me ake so ka gyara gyara da ce ƙarshen ta sun ce ma to ya sheka ka tashi kai, sai an yi haka. Amma ka je ka zauna wurin mutane ka kwashi awa kaza mahaifanka na gida ba, to su ma ba su son ganin ka tunda ba daɗin zama da kai. Sun makala amma alimta in wai kai baka sani ba ne ba anna nazaraka fi wujuhi walidayka, kallon fiskokin iyayenka ibada. Ba ku ji ba ne? Ba gane ba. Ka je ka kalli fiskar mahaifiyarka, ka kalli fiskar babanka, ka ibada. Ka je ka zauna mama, ka ibada. Ka je ka zauna fiska a gaban mahaifiyarka mama. Ka san ko kana zaune a wurin nan za ce kwashe kwanukan can, ga wancan kayan haka, kwashe min kayan fitsarin can, sai ka kwasa ka canza masa wuri. Ina ganin ka kwasa aka yi famfo, ka wanke ka matse. Ga wani ɗan yayi na tsince, to da za ki ba da izini ai da na ɗan share. In ba ganka ba a saka aiki. In ka zo da shirin ba aiki ka zo ba, da kallon ka kai ka fi ƙarfin a saka aiki. Ko aiki in ka zo da irin wani siffan ba za a aike ka ba. To ka tsaya ka ga fiskan mahaifinka, ka je ka zauna a gaban mahaifinka ka kalle shi, eh menene ibada ka yi, lada Allah ke rubuta maka. Fa kaifa bil birri bihima, yaya kai musu aiki? Hai mala ko aiki. Mun sake abun ya tafi, muna neman inda za mu kamo shi yanzu. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu bi rajulin, Abu Hurairah ce wa huwa ya'idhuhu fi birri abihi. Abu Hurairah, kun san da Abu Hurairah ko ai sahabi ne, ina nasiha wa ainihin me yake da suna wani mutum, ya ce masa la tamshi amama abika, kakkai tafiya gaban mahaifinka, ka wuce gaba gaban mahaifinka. Nan malamai sun ƙara inda da rana ne to mahaifinka za ka sa a gaba, da gani an san kai da mahaifinka ne. Idan da daddare ne ka wuce gaba, ko an yi ruwa ka wuce gaba, kaga inda ka zame ka faɗi sai ka dawo ka daddale wurin bi ta nan. In haɗari ne za ka tare shi, amma da rana wurin za ku je wani to shi ne a gabanka. Wala tajlis qablahu, kada ka zauna kafin sa. Ya gyara duk inda ka gaji, komai gajiyanka in aka dawo ko da gona aka dawo za ka tsaya, amma babanka yana gyara magirbi can, yana gyara wane ne nan, ko ku tafi ɗaki ku kwanta. Ai ku bi shi wajen magirban nan a gyaggyara magirban, ina za a kai su, ina za a yi kaza, ina ne za a yi kaza. Sai dai shi ce to ku tafi ku ci abinci, kun samu lasisi. Amma in ba haka ba, ba dama ka zauna kafin ya zauna, ka zauna. Sannan wala ta da'u bismihi, kakka kira shi da sunansa. Kada ka ce wane wane. Ashe shi isa Bahausawa asala za ka da wuya Bahaushe yadda ka kira masa sunan uba a da. Sai dai ka ce masa me sunan ka, ce Amadu. Shi kenan ya tsaya iyana, ba zai yadda ya ƙara wani abu ba shi Adamu. A sunan na da nauyin kira, sai dole dole ce zai saka kira shi. In ku a gaban shi ne sai dai baba. Tawusu yana cewa ainihin minas sunnati an yi waƙira arba'a, sunna ne mutum karama mutum huɗu, uku, eh huɗu. Malamin addini mai furfura, duk inda kuka ga dattijo matasa mai furfura ku darajanta shi, ku girmama shi, babanku ne. Da duk abin da ake ce masa girmamawa. Wasu sultanu haka sarki, ko kaka wanda aka naɗa shi aka ce wannan shine shugabanku, to ku darajanta shi. Dan in ba haka ba abubuwa za su kyau ba. Wal walidu da mahaifi, wa min al jafa'i Yana daga rashin mutunci ainihin mutum an yad'uwa rajulu walidahu bismihi, mutum ya kira mahaifinsa da sunansa. Musulmai, wa yastamiru albirru bil walidaini, da'a ga iyaye na ci gaba fi hayatihima wa ba'da mamatihima. Wa yastafidu al amwatu ainihin min da'awatil haya'i, matattu na samun fa'ida daga du'a'o'in rayuwa da neman gafararsu. Wannan abu ne ainihin wanda ke mai yawa. Allah ta'ala ka gafarta mana gaba ɗaya. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولكل من له حق علينا. اللهم اجمعنا ووالدينا في جنات النعيم. اللهم ارحمهم كبارا كما ربونا صغارا. اللهم تجاوز عنهم يا رب العالمين. اللهم اجز والدينا عنا خير الجزاء. اللهم وفقنا لبر أمهاتنا ووالدينا يا رب العالمين. اللهم من كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا